Daga ahlus sunna da shi'a bisa rabe-raben ɓangarori, wa ya taɓa kafa hujjar dalilin da yasa yake yin tafsiri? To sai wanda zai maulidi ne zai faɗa ma hujjar da yasa yake maulidi? Kuma yanzu da dakta da aka ce ko sahabbai ba su taɓa yi ba, ka fi su san annabi ne, in alkhairi ne sai me yasa ba su yi ba? Su an taɓa faɗa maka sahabbai sun yi tafsirin alƙur'ani? In alheri ne me yasa ba su yi ba? Karatun da ake duk sati sati, wani ya ɗau Lahadi, wani ya ɗau Alhamis, wani ya ɗau Juma'a, an taɓa faɗa maka wani sahabin da ya yi? To kowa ya zo yana yin abinsa. Kaga ashe mu ma in zamu mu yi maulidi bisa sigar da muka ga ana yin tarurruka na addini. Ka ce a baka hujja, mun ki mu bada hujja. In kana son a baka hujja, fara bada hujjar tafsirin da kake yi. Idan ka bada hujja, hujja ta inganta, shikenan sai ka zo kana neman hujjar maulidi, amma baka bada hujjar tafsiri ba, kuma baka bada hujjar duk abin da kake yi ba. A cikinsu yanzu wanda ya zama dakta ko wanda ya zama profesa ko wanda ya zama ko menene, ya baka hujjar da ta sa ya zama dakta. Yanzu ka taba jin asabai an ce daktawa ne? Yanzu misali a ce Profesa Abubakar ko Profesa Umar ko Dakta Usman ko Dakta Ibn Mas'ud, ba wani wanda ka taba ji an ce wa dakta. To kai da ka zama dakta, ka zama profesa, to hujjar wa? To lokaci ya wuce jama'a, ƙaryar banza ce da raini kurin, ba wani abu ne a ciki ba. Raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙiyayyar manzan Allah ita ce ta sa za a ce in za ka yi maulidi sai ka nemo hujja. Amma da ana son manzan Allah, ana ƙaunar annabi, ana son ‘'ya'yansa, babu wani wanda zai hana ka tuna ranar da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na tsinci wata magana muhimmiya a gurin dakta wanda suka ce sahabbai ba su yi maulidi ba. Me ake yi ne? Tunawa da ranar haihuwar manzan Allah. To da Allah, kai da kace sahabban nan ba su yi maulidi ba, faɗi sahabi ɗaya da baya murna da haihuwar manzan Allah. Muna taruwa muke murna da an haifi manzan Allah a Rabi'ul Awwal, 12 ga Rabi'ul Awwal a wata magana, a wata magana kuma 17 ga Rabi'ul Awwal, ranar Litinin, ranar Juma'a, ko ma wace rana ce, haɗuwa muke murna da samuwar manzan Allah. Faɗi sahabban da ba sa murna da samuwar manzan Allah. In akwai sai ka ce sayyidina wani baya murna da samuwar manzan Allah. Kaga zancen banza ne. In su ga manzan Allah ya kai su wannan abu, in su ga manzan Allah. Kaga ko kwanan nan wani naman wutar jahannama haka kurin ya buɗe wa Busiri wuta akan wani dalili? Me ya Busiri ya yi masa? Me ya Busiri ya yi masa? Busiri mawaƙin manzan Allah ne. Ya jahiltar da Busiri, ya ce Busiri ba komai bane ba, ba malami bane ba, bari dai mawaƙi ne. To ai mawaƙi ko a cikin ilimi baka isa ka zama mawaƙi ba sai ka haɗiye duk wata abu da ake ce masa ilimi. Da farko mai ilimin da za ka fara sani, sai ka haɗe ilimin arabiya gaba ɗaya, ilimin da ba kowa ne yake yin sa ba. Yanzu za ka iya tafsiri ko za ka fara tafsiri ko fiqh ko wane ne, za a izinar ka da malami, amma baka iya arabiya ba, baka da ilimin arabiya. Ka koma kuma wajen malaman da ba su da ilimin arabiya, ka ji yadda suke rigima da arabiya idan suna jin karatu. Amma na izinin su malamai. To su Busiri sun haɗa ilimin da farko ma su ne ilimi. Dan Allah cewa a cikin haƙƙin saukar da Alƙur'ani, inna anzalnahu qur'anan, sai ya ce me? To wannan sai ka san abin da saura ta larabci gaba ɗaya ta haɗe. Da farko ba za ka san arabiya ba sai ka san ilimin nahawu. Ba za ka san arabiya ba sai ka san ilimin tasrifi. Ba za ka san arabiya ba sai ka san ilimin ishtiqaqi. Ba za ka san arabiya ba sai ka san balaga wacce ta ƙunshi badi'i da bayani da bayani da kuma wanne ne na uku? Ma'ani. To ba za ka san sai ka san waɗannan. Ba za ka san arabiya ba sai ka san luga. Ba za ka san arabiya ba sai ka san fiqhul luga. Wasu ilimai ne daban-daban kusan fanni 9 wanda sai ka san su sannan ka san arabiya, wanda kuma sai ka san su sannan addini zai yiwu. Saboda duk addinin, duk iliman da larabci ake yi. Su kuma su wannan Busiri sai suka haɗa da wani ilimin da ba dole ma sai ka san shi ba.
Yanzu za ka yi addini, za ka yi kowane ilimi in baka san arud ba. Ilimin arudi baya daga cikin wani ilimi da ya zama wajibi ka sani. To su irin su Busiri sun hada da ilimin arudi wanda ba kowa ne ya san shi ba. Kuma yanzu ka tara malamai da yawa ka ɗauko arudi ka saka musu, za ka gane kan kura ne. Gangaren ne a ilimin hadisi, Busiri gangaren ne a ilimin tarihi, Busiri gangaren ne a ilimin fiqh. Busiri ba wani ilimi da za ka ɗaga wanda bai san farkonsa da ƙarshensa ba. Amma shi ne wani mara kunya a Rijiyar Lemo ya harɗe yake zagin Busiri wai bai san komai ba sai waƙa. To waƙa kana zaton aikin banza ne? Shi ne masana masu magana suke cewa idan fitsari banza ne ka za ka yi mana, idan waƙar aikin banza ne ka zauna ka yi mana. To Busiri sai da ya san kowane ilimi, ba tsawaita bayani na ce zan ba, amma a cikin abin da mara kunya Sani Rijiyar Lemo ya zagi Busiri ya ce wannan littafin nasa mai shuhura Hamziya. To idan ka ɗauki Hamziyar fa, waƙa ce Busiri ya baiti kusan 500, amma waɗannan baitukan tun daga na farko zuwa na ƙarshe in za a yi ma takharijinsa ƙur'ani ne da hadisi ingantacce wanda ya inganta daga manzon Allah. Yanzu ɗauki baituka guda uku na farko. Mai Busiri ya buɗe littafin bakan da miyarsa na yaban manzon Allah, ya ce kaifa tarqaru iyakal anbiya'u ya sama'un ma ɗawalat ha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u inna ma masalu sifatika lin-nasi kama masala nujumal ma'u. Waɗannan baitukan guda uku ayoyi ne na Alƙur'ani Busiri yake magana a kansu. Ka koma farko ce kai fa tarqaru iyakal anbiya'u, ta ƙaƙa annabawa za su iya hauhawa su hau matsayinka bayan kai ne ɗaukakar da ba wata ɗaukaka da za ta iya ba ne ɗaukaka da ita. Ɗaukakar manzon Allah tana burbushin kowace ɗaukaka, ba wani annabi ko mursali da ya isa ya kai ɗaukakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Busiri ya faɗa. Wannan ko faɗin Allah ne a Ƙur'ani. Yanzu ka koma Ƙur'ani, Allah ya tabbatar a cikin Ƙur'ani annabawa waɗansu su sun fi waɗansu. Allah ya ce tilka rusul faddala ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce mun ɗaga waɗansu bisa waɗansu. Sai ya ba da misali ya ce a cikin waɗanda muka ɗaga darajarsu akwai man kallama Allah. Kaga Allah ya nuna Annabi Musa yana da daraja sama da darajar waɗansu annabawa. A wata ayar kuma a haƙin Idris Allah yake cewa warafa'anahu me makanan aliyan. Allah ya ɗaga Idrisu sama da wasu. Da ya zo haƙin manzon Allah sai ya ce ni idan ka ɗauki wani da nasin Alƙur'ani, menene laifin Imamul Busiri dan ya ce kai fatar ƙaru yakan anbiya? Akwai annabin da zai kai matsayin manzon Allah? Kuma wannan ittifaqi da Ahlus Sunna da Shi'a da duk wanda ya yarda musulunci yake yi, ya yarda annabi gaba yake da kowane annabi. Har shi mara kunya Rijiyar Lema ya yarda annabi shugaban annabawa ne. To menene laifin Busiri da ya ce karfatar ƙaru iyakar anbiya? Me ya laifinsa da ya ce lam yusawuka fi ulaka zalika fa ulaika humul fasiqun? Allah ya fasikantar da su in suka kuskura suka irsuna wa manzon Allah. To me laifin Busiri? Ga mata malam minti 2 na ci ko? Kana ahadakar ru'asa'u. Wannan amanar da annabi ya bari, Busiri ya ce to annabi shugabannin nan fa ba su ba amanar ka ba, sun ci amana, ba su riƙe abin da kace musu ba. Mara abi gangaren ne a ilimin hadisi, Busiri gangaren ne a ilimin tarihi, Busiri gangaren ne a ilimin fiqh. Busiri ba wani ilimi da za ka ɗaga wanda bai san farkonsa da ƙarshensa ba. Amma shi ne wani mara kunya a Rijiyar Lemo ya harɗe yake zagin Busiri wai bai san komai ba sai waƙa. To waƙa kana zaton aikin banza ne? Shi ne masana masu magana suke cewa idan fitsari banza ne ka za ka yi mana, idan waƙar aikin banza ne ka zauna ka yi mana. To Busiri sai da ya san kowane ilimi, ba tsawaita bayani na ce zan ba, amma a cikin abin da mara kunya Sani Rijiyar Lemo ya zagi Busiri ya ce wannan littafin nasa mai shuhura Hamziya. To idan ka ɗauki Hamziyar fa, waƙa ce Busiri ya baiti kusan 500, amma waɗannan baitukan tun daga na farko zuwa na ƙarshe In za a yi ma takharijinsa, Qur'ani ne da hadisi ingantacce wanda ya inganta daga manzon Allah. Yanzu ɗauki baituka guda uku na farko. Mai Busiri ya buɗe littafin bakan da miyarsa na yaban manzon Allah, ya ce: kaifa tarqaru iyakal anbiya'u ya sama'un ma ɗawalat ha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u inna ma masalu sifatika lin-nasi kama masala an-nujumal ma'u. Waɗannan baitukan guda uku ayoyi ne na Alƙur'ani Busiri yake magana a kansu. Ka koma farko, ya ce: kaifa tarqaru iyakal anbiya'u, ta ƙaƙa annabawa za su iya hauhawa su hau matsayinka bayan kai ne ɗaukakar da ba wata ɗaukaka da za ta iya baye ne ɗaukaka da ita. Ɗaukakar manzon Allah tana burbushin kowace ɗaukaka, ba wani annabi ko mursali da ya isa ya kai ɗaukakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Busiri ya faɗa. Wannan ko faɗin Allah ne a Ƙur'ani. Yanzu ka koma Ƙur'ani, Allah ya tabbatar a cikin Ƙur'ani annabawa waɗansu su sun fi waɗansu. Allah ya ce: tilka rusul faddala ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce mun ɗaga waɗansu bisa waɗansu. Sai ya ba da misali, ya ce a cikin waɗanda muka ɗaga darajarsu akwai man kallama Allah. Kaga Allah ya nuna Annabi Musa yana da daraja sama da darajar waɗansu annabawa. A wata ayar kuma a haƙin Idris Allah yake cewa warafa'anahu me makanan aliyan. Allah ya ɗaga Idrisu sama da wasu. Da ya zo haƙin manzon Allah sai ya ce ni